A ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki da kuma salati akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalle mun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah maɗaukakin sarki. Haka nan kuma mun shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, sa'an nan kuma manzonsa ne. Ya ku ‘yan uwa masu girma, lallai watan Ramadana ya fuskanto zuwa gare mu, ba abin da ke tsakaninmu da watan Ramadana sai ‘yan kwanaki ƙalilan. Don haka mu kwana da sanin shi watan Ramadana wata ne mai albarka, wata ne wanda ke shige da alkhairai gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya tattara alkhairai gaba ɗayansu a cikin watan Ramadana. Don haka ya kamata ga dukkan wani musulmi ya tanada watan Ramadana abin da ya kamashi wannan watan na maraba da zuwa. Kamar yadda muka sani, duk mutumin da zai yi babban baƙo zai tanada wannan baƙon nasa abin da ya kamashi wannan baƙon na abinci da abin sha da masauki da makamantansu. To da haka watan Ramadana babban baƙo ne a gare mu. Ya kamata ashe mu tanada watan Ramadana duk abubuwa waɗanda ya kamata a tanada watan Ramadana na karramawa da kuma karɓar wannan watan Ramadana ta hanyar mu nuna farin cikinmu da watan Ramadana, mu tsarkaka niyoyinmu kafin ma watan Ramadana ta kama, mu kimtsa shirye-shiryenmu gaba ɗaya, mu tanada saboda za mu yi aiki tukuru a cikin watan Ramadana. Saboda kowane musulmi ya san cewa idan Allah Maɗaukakin sarki ya nuna masa watan Ramadana ba ƙaramin arziki ba ne, ba kuma ƙaramar sa'a ba ce, ba kowa yakan samu halartar watan Ramadana a kowace shekara ba. Mutane da yawa an yi wasu azumin watan Ramadanan bara da su, amma a bana babu su. Don haka kai da kaga kanka Allah subhanahu wata'ala ya riskar da kai a wannan watar, ka gode wa Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar ka karrama watan Ramadana, ka yi farin ciki da tahowar watan Ramadana, sa'an nan kuwa ka tsaya ka yi ayyukan da za su cece ka a cikin wannan watan. Saboda aikin alkhairi kowane guda ɗaya akan ninninka ladansa a cikin watan Ramadana sama da yadda za a baka ladan a sauran watanni. Haka nan kuma sabon Allah, idan mutum ya aikata sabon Allah guda ɗaya a cikin watan Ramadana, nan ma girmansa ya ninninka sabon Allah kwatankwashinsa wanda aka aikata a sauran watanni wanda ba Ramadana ba. Watan Ramadana wata ne mai albarka mai daraja a wurin Allah. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani shi kun ga watan Ramadana? Watan Ramadana shine watan da aka saukar da Alƙur'ani a ciki. Alƙur'ani kuma shiriya ne ga mutane, sa'an nan kuma rahama ce ga mutane. Da haka duk wanda ya halarci watan Ramadana, to lallai ya tabbatar ya azumci wannan watar, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Da haka ‘yan uwa, wajibi ne mu girmama watan Ramadana, mu tanada watan Ramadana abin da ya kamata mu aikata na alkhairi a cikin wannan wata. Allah ya ba mu ikon aikata ayyuka na alkhairi a cikin wannan wata. Ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya kaskantar da duk mutumin da aka ambaci sunana a gaban shi sa'an nan bai min salati ba. Sa'an nan kuma Allah ya kaskantar da duk mutumin da ya girma ya tarar da iyayensa guda biyu, ko kuma ya tarar da guda ɗayansu, ko mahaifinsa ko mahaifiyarsa, ko ya tarar da su dukkansu guda biyu, sa'an nan kuma ba aikata aiki na haƙƙin waɗannan iyayen ba, aikin da zai sa Allah Maɗaukakin sarki ya shigar da shi aljanna dalilin wannan aikin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutumin ma Allah ya kaskantar da shi. Sa'an nan Annabi ya ce Allah ya kaskantar da duk mutumin da watan Ramadana ya kama, sa'an nan kuma wannan mutumin bai aikata aiki a cikin watan Ramadana ba wanda zai sa a gafarta masa, Har watan Ramadana ya kama har ya shuɗe, Allah subhanahu wata'ala bai gafarta masa ba. Annabi ce Allah ya kaskantar da wannan mutumi. Bi ma'ana, wa'annan mutane guda uku sun samu dama ta ƙarshe da za su iya samun gafaran Allah, amma sun yi watsi da wannan damar. Da haka dama idan ta gitto maka, kada ka sake wannan damar ta kubuce maka. Kamar yadda na gaya muku, idan wata Ramadanan bana ya shuɗe, to lalle kuma ba lalle ba ne mu iya sake ganin wani watan Ramadanan ba. Kai ba mamaki yanzu nan kafin a kai ga ganin watan Ramadana, waɗansu da yawa daga cikinmu suna iya rasa rayukansu. Da haka mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ya riskar da mu watan Ramadana, sa'an nan kuma mu yi amfani da wannan damar mu aikata abin da zai sa Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Ya ku ƴan uwa, wannan wata mai albarka, lalle sabubba na samun gafaran Allah Maɗaukakin sarki Allah ya tanada su masu ɗumbin yawa a cikin wannan wata, sama da yadda ya tanada sabubban gafara a cikin sauran waɗansu watanni waɗanda ba watan Ramadana ba. Sauran watanni ma Allah subhanahu wata'ala yana gafartawa bayansa, amma kuma idan aka kwatanta da watan Ramadana, kai ka ce sauran watanni gaba ɗaya ba a ma samun gafara, saboda na watan Ramadana ya ninninka abin da za a yi cikin waɗannan watanni 11 gaba ɗayansu. Ba ma wai ninki ɗaya ba, ba ninki sau biyu ba, Allah kaɗai ya san adadin. Wannan samun wannan garaɓasar da irin wannan falalan ya ta'allaka ne kawai ga mutumin da bai fice da watan Ramadana. Kun ga akwai waɗansu mutane suna gaba da watan Ramadana. Da zaran watan Ramadana ya kama, suna ganin wata ne na matsi da ƙunshin rayuwa, watar yunwa, watar ƙishin ruwa, watan da za ta hana mutane walwala, da haka suna fushi da watan Ramadana. Waɗansu mutanen ma har barin ƙasashen musulmai suke idan watan Ramadana ta kama, su koma ƙasashen arna, saboda kada a gansu a cikin al'ummar musulmai ba su azumi. Amma idan cikin al'ummar arna ne, kun ga wannan ba su da matsala. Da haka kun ga ire-iren waɗannan mutane tamkar suna gaba da watan Ramadana, suna fushi da watan Ramadana. To duk mutumin da ya tarar da kansa a cikin irin wannan yanayin, yana gaba da watan Ramadana, to wannan mutumin bai da rabon samun aljanna a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Allah tsare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya farin ciki da shigar watan Ramadana, Allah Maɗaukakin sarki zai haramta wa wuta naman jikin wannan bawan Allah. Mutumin da ya farin ciki game da isowar watan Ramadana, Allah zai haramta namansa akan wutan jahannama. Allah Maɗaukakin sarki ya samu yi farin ciki da shigowar watan Ramadana. Haka nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ranar farko, a daren farko na watan Ramadana, Allah Maɗaukakin sarki zai sa mala'iku masu kira su kira su ce, wane ne yake son mu, mu ma sai mu so shi. Bi ma'ana duk mutumin da yake farin ciki da wannan watan Ramadana, da kama watan Ramadana, ya nuna yana son watan Ramadana, to yana son abin da Allah ya shar'anta, kenan yana son Allah, Allah ma yana son shi. Allah ya ce wane ne yake neman mu, mu ma muna neman sa. Duk wanda yake neman alkhairai a cikin watan Ramadana, to yana neman Allah, Allah kuma yana neman sa. Wane ne yake neman gafara mu, inji Allah, sai mu gafarta masa albarkacin watan Ramadana. Wannan tun a daren farko na watan Ramadana Allah Maɗaukakin sarki zai faɗi wa'annan kalmomin. Abinda hakan ke nufi, Allah Maɗaukakin sarki yana buƙatar a cikin watan Ramadana mu nuna son Allah Maɗaukakin sarki matuƙa da godiya a gare shi ta yadda ya kawo mana watan Ramadana mai albarka. Mu yawaita ayyukan alkhairi a cikin wannan watan, sa'an nan kuma mu yawaita istighfari. Allah Maɗaukakin sarki sai ya gafarta mana a cikin wannan watan. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da al'ummata sun san abin da ke cikin watan Ramadana na alkhairai, to da wannan al'umman za su yi burin ina ma da ashe shekara gaba ɗayan ta watan Ramadana. Annabi yake cewa da mun san abin da ke cikin watan Ramadana, da za mu yi burin shekara gaba ɗaya ta zamanto watan Ramadana muna azumi kullum ba sha.
Amma rashin sanin abin da ke cikin watan Ramadana shi yasa waɗansu mutane ma watan Ramadana shi guda ɗaya tilau, amma ba sa iya azumtar wannan watan. Ko da kuwa sun azumci wannan watan, sun azumci wannan watan ne bisa ga cewa an tilasta musu ba yadda suka iya. To shi kuma addinin Allah ba haka ba ne. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa babu tilastawa a cikin addini. Duk abin da ka aikata shi bisa ga tilasci, to baka da ladan wannan aiki. Allah Maɗaukakin Sarki zai baka ladan aiki ne kawai idan ka aikata shi bisa ga son wannan aikin da kuma jin daɗin wannan aikin da kuma neman yardan Allah bisa ga wannan aikin. Allah ya ba mu ikon tsarkaka ayyukanmu. Sa'annan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, kun ga ita aljanna tana buƙatar, tana sha'awar, tana begen mutane guda huɗu. Aljanna na begen waɗansu mutane guda huɗu. Allah ya sa muna daga cikinsu. Mutum na farko shine wanda yake makarancin Alƙur'ani. Aljanna na begen makarancin Alƙur'ani. Aljanna yana ƙaunar wanda yake makarancin Alƙur'ani. Aljanna tana jirar makarancin Alƙur'ani a ran da zai zo ya shige ta. Haka nan mutumin da ya tsare harshensa, bai ƙarya, bai gulma, bai annamimanci, an gane ko? Bai aikata saɓon Allah da harshensa, wannan ma aljanna na begensa. Haka nan mutumin da yake ciyar da waɗanda suke mabuƙata, masu yunwa, waɗanda ba su da halin samun abinci a kowane lokaci, ba sa samun isasshen ƙoshi, mutum ya ɗau ɗawainiyar ciyar da su, to wannan ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce aljanna na begensa. Haka nan waɗanda suke masu azumin watan Ramadana, aljanna na begensu. Kun ga a ta kowace fuska ba ta yadda za a yi a ce kai baka samu aljanna ya yi begenka ba. Idan baka cikin makarantan Alƙur'ani, to ka kasance cikin waɗanda za su tsare harshensu mana. Idan baka cikin waɗanda za su tsare harshensu, to ka kasance cikin masu azumi mana. Idan baka cikinsu, to ka kasance cikin masu ciyarwa. Idan ko baka da wadata, bare ka ce kai mai ciyarwa ne, to wa'annan hanyoyi guda uku dai ba za su a ce sun gagare ka ba. Ka ɗau Alƙur'ani ka ta karatu musamman cikin watan Ramadana. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan jinjirin watan Ramadana ya kama, al'arshi zai yi ƙara, haka nan ma kursiyun Allah shi ma zai yi ƙara, mala'iku gaba ɗayansu da waɗanda ke koma bayan kama daga al'arshi da kursiyu da mala'iku da waɗanda suke ƙasa da su gaba ɗaya za su rinƙa cewa aljanna ko rahamar Allah ta tabbata ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daɗi ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, farin ciki a gare su saboda abin da suke da shi a wurin Allah Maɗaukakin Sarki na karama. Sa'an nan kuma rana za ta ma al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam istighfari ga duk wanda yake cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma yana farin ciki da isowar watan Ramadana, rana za ta masa istighfari, haka nan wata zai masa istighfari, haka nan taurari za su masa istighfari, haka nan tsuntsaye a sararin samaniya suna nan suna wa al'ummar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam istighfari. Annabi ce kifi a cikin ruwa sai ya ma al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam istighfari. Annabi ce dukkan wani abin da ke rai da rai a ban ƙasa zai ma al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zai nema musu gafaran Allah a cikin dare da yini na kwanakin watan Ramadana. Annabi ce amma banda shaidanu, Allah ya tsine musu albarka. Su kam su ne kaɗai waɗanda suke da rai waɗanda ba za su ma al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su nema musu istighfari ba. Idan garin Allah ya waye, Allah Maɗaukakin Sarki ba zai bar wani bawa guda ɗaya daga cikin bayinsa waɗanda suka ba Ramadana haƙƙinsa ba, face Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu. Allah ya gafarta mana.
Allah zai ce wa mala'iku, da zaran watan Ramadana ya kama, ku sanya addu'o'inku da salatin da kuke yi da tasbihi gaba ɗaya, ku maye gurbin su gama al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati da kuma neman musu gafara a wurin Allah maɗaukakin sarki. To kamar yadda na gaya muku, wa'annan sharuɗan samun haka suna ta'allaka ne kawai ga mutumin da yake yana son watan Ramadana, yana son wannan ibadar da Allah maɗaukakin sarki ya farlanta mana, sa'an nan kuma yana ƙoƙarin aikata wannan ibadar. Amma duk mutumin da yake yana fushi da watan Ramadana, yana gaba da watan Ramadana, yana nuna watan Ramadana watan matsi ne, watan ƙunshin rayuwa, to wannan mutumin ba zai samu irin wannan falala da wannan garabasa ba. Don haka ‘yan uwa, abin da ya rage a gare mu, muhimmatu duk abin da za mu iya tanadawa na ayyukan alkhairi a cikin watan Ramadana, mu yi ƙoƙari mu tanada wa'annan ayyuka. Kama daga lokuta ga wa'anda za su ɗau hutu wuraren ayyukansu, su ɗau hutu saboda su samu wadataccen lokacin da za su rinƙa ibada, yawan nafilfilun dare, haka nan yawan karatun Alƙur'ani, sauraron wa'azozin da ake yi a masallatai, gidajen rediyo, gidajen talabijin. Kada mu ɓata lokutanmu a cikin watan Ramadana. Ga waɗanda suke da hali, ciyar da waɗanda suke mabukata a cikin watan Ramadana, a tufatar da su da makamantan waɗannan ayyuka. Allah maɗaukakin sarki yakan ninninka lada na ayyukan alkhairi a cikin wannan watan. Da haka abinda baka aikata ba a cikin watan Ramadana sai ya zamana baka da halin yi kawai. Amma in dai kana da halin yi, kada ka ajiye baka aikata shi baka shi zaka aikata shi nan gaba. Babu wata watar da zaka samu falala na ladan aikin da zaka aikata sama da watan Ramadana. Kuma idan watan Ramadana ya shuɗe, kada ka yi tunanin lalle zaka samu halarta wani watan Ramadana. Don mun saba wannan Ramadana ya shuɗe, wani ya sake zuwa ya shuɗe, wani ya sake zuwa ya shuɗe, kada mu zata hakan nan abun zai dawo har abada. A'a, akwai ran da wani Ramadanan kam zai zo ya tarar da mu a cikin ƙasa. Don haka kafin wannan lokacin mu ma kawo na mu qiyamul laili. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك المؤمنين وانصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم كف عنا شر الأشرارين ومكر الماكرين وحسد الحاسدين وكيد الكائدين وسحر الساحرين. اللهم نجنا من الهم والغم والكرب العظيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.